Shi kuma karatu, kamar yadda na faɗa, ba a girma da shi, ba kuma a ƙanƙanta da shi. Wanda bai yi ba a yau yana da damar ya yi gobe, wanda bai yi ba a gobe yana da damar ya yi jibi. Wanda yake yi a yanzu yana da damar ya ci gaba da yi har gobe har jibi, kuma a kullum ka waye gari dole akwai inda zai yi maka amfani. Yana zamani na waya, daga lokacin da ka ɗauko wayanka kai haka, za ka samu abubuwan da duk suke da buƙatan karatu ne da rubutu. Ko shekara 5 za ka ƙara a duniya, in dai har a misali a ce daga yau zuwa shekara 5 za ka iya karatu, za ka iya rubutawa, to za ka yi amfani da shi sosai da yawa, zai amfane ka. Za ka yi tafiye-tafiye, za ka ɗaga, za ka kira. Wai ba za ku yi mamaki ba ku ji har yanzu irin mutanen da za ka ji mutum ya zo ya ce maka, "Dan Allah yi min saving ɗin number nan, ka sa min sunan wane." Ko kuma mutum ya kawo maka waya ya ce, "Dan Allah ga wannan wayan, dan Allah ka nuna ka nemo min sunan wane." Ko kuma waya ta ɗan shiga wata matsala wanda dole sai ka samu wani za ka ba shi ya gyara maka, karantan wayan akai. Ni nan wallahi mutane sun sha samu, wani lokacin sai ka zata mai gyaran waya ne. Ba kuma wai bambancin wai wani abu ne da a'a, ni ina da damar da duk inda zan shiga a waya zan iya karantawa, zan fahimta. Wannan fa shine amfanin karatu fa. Zan iya karantawa, zan fahimta, sannan zan shiga gurin duk wata matsala da wayan za ta samu, zan iya bakin ƙoƙarina, zan iya shiga in bincika nan, in bincika nan, in shiga in binciko menene matsala. Wannan shine amfanin karatu. Nan muna karatu wasu sukan yawan tambaye ni, "Malam, akwai certificate ne wanda zaka ba?" Me ruwanka da certificate a irin wannan karatun? Karatu ne na taimakon kai da kai. Rayuwanka za ka taimaka. Yau ka je kasuwa ka samu wani wanda kwata-kwata shi baya jin yarenka, dole sai ka yi mai magana da Turanci ne zai fahimce ka. Ba ma wai iya Turanci ba, hatta Hausan ni ina ƙarfafa gwiwan kawai karatu da rubutu ne, ba wai dole sai Turanci. Wani mutumi Ba'indiye yana ba da labari. Ya ce ya je wani ƙauye sai ya samu mutane 'yan shekara 60 da 'yan shekara har da ɗan shekara 70 suna koyon karatu da rubutu. Wanda a lokacin mafi yawa daga ahalinsu da danginsu har da 'ya'ya da jikoki kowa yana ganin me amfanin karatu a wannan lokacin, wannan ɓata lokaci ne. Sai ya tambayi wata mata daga ciki ya ce, "Me yasa kike koyon karatu da rubutu a yanzu?" Sai ta ce ko ba komai a yanzu in ta je in za ta yi tafiya za ta iya karanta irin symbol symbol da ake sawa, sannan ko daga cikin tasha takan iya gane cewa wannan motan ina za ta je, saboda za ta iya karantawa ta gane. Ta ce to daga cikin 'yan shekarun nan da suka rage mata a rayuwa, ko ba komai ta samu wani lokaci da za ta iya dogara da kanta, wanda za ta iya karantawa ta rubuta, ko da guri ne ya ɓace mata za ta iya karantawa ta gane cewa nan gurin ya kamata ta bi, nan gurin ne bai kamata ta bi ba. Ko cikin gari ta shiga za ta iya riƙa karanta symbol symbol, sunan street street da ake sawa, ta gane wannan gurin shine inda take nema. Ba a girma da karatu, komai shekarunka, komai yanayin girman da ka kai, idan har baka iya ba, baka iya ba. Sannan kuma duk sanda ka samu kanka a gurin da sai karatun ne zai fitar da kai, ba za ka iya fita ba. Amma ko da girmanka, komai ya aka yi, kuma duk abin da ake koyon shi ko yaushe ka zo za ka koye shi. Kawai dai akan iya samun bambanci, domin shi yaro in yana koyon abu yakan zama ya bambanta da yanda babba yake koya. Domin shi ba shi da wasu sabgogi na rayuwa. Wannan abin da ya sa a gaba shi ne kawai, sai dai sabgogi na shiririta. Amma karatu ba a taɓa yin girma. Ba za ka taɓa cewa yau ka fi ƙarfinka, ka kai wani mataki wanda ba za ka taɓa iya koya ba. Sai dai kawai idan baka sa kanka ba. Ko ba za ka taɓa cewa ka kai wani mataki wanda ko ka koya ba zai yi maka amfani ba. Wa ya san waye zai mutu? Shekara nawa za ka ƙara? Wani zai ko shekara 5 za ka ƙara a duniya, in dai har a misali a ce daga yau zuwa shekara 5 za ka iya karatu, za ka iya rubutawa, to za ka yi amfani da shi sosai da yawa, zai amfane ka. Za ka yi tafiye-tafiye, za ka ɗaga, za ka kira. Wai ba za ku yi mamaki ba ku ji har yanzu irin mutanen da za ka ji mutum ya zo ya ce maka, "Dan Allah yi min saving ɗin number nan, ka sa min sunan wane." Ko kuma mutum ya kawo maka waya ya ce, "Dan Allah ga wannan wayan, dan Allah ka nuna ka nemo min sunan wane." Ko kuma waya ta ɗan shiga wata matsala wanda dole sai ka samu wani za ka ba shi ya gyara maka, karantan wayan akai. Ni nan wallahi mutane sun sha samu, wani lokacin sai ka zata mai gyaran waya ne. Ba kuma wai bambancin wai wani abu ne da a'a, ni ina da damar da duk inda zan shiga a waya zan iya karantawa, zan fahimta. Wannan fa shine amfanin karatu fa. Zan iya karantawa, zan fahimta, sannan zan shiga gurin duk wata matsala da wayan za ta samu, zan iya bakin ƙoƙarina, zan iya shiga in bincika nan, in bincika nan, in shiga in binciko menene matsala. Wannan shine amfanin karatu.
Nan muna karatu, wasu sukan yawan tambaye ni, "Malam, akwai certificate ne wanda zaka ba?" Me ruwanka da certificate a irin wannan karatun? Karatu ne na taimakon kai da kai. Rayuwanka zaka taimaka. Yau ka je kasuwa ka samu wani wanda kwata-kwata shi baya jin yarenka, dole sai ka yi mai magana da Turanci ne zai fahimce ka. Ba ma wai iya Turanci ba, hatta Hausan ni ina ƙarfafa gwiwan kawai karatu da rubutu ne, ba wai dole sai Turanci. Shi abin da zai amfane ka ba wai sai kana da wata takarda da zaka nuna wa wani ka ce dole ka karance ta ba. Shi abin da zai amfane ka a aikace yake zuwa maka. An fahimta? Sannan har kullum abin da yake ban mamaki, in ji mutum ya ce wai ba zai iya ba, ko kuma in ji mutum ya ce wai yana zuwa kai asibiti aka tabbatar maka da cewa kana da wannan matsala. Ba haka ba ne ba. Duk abin da wani ya koya kai ma za ka iya, sai dai wani zai iya koyan abun a watanni, kai kuma zai iya ɗaukan ka shekaru. Shi kuma karatu, kamar yadda na faɗa, ba a girma da shi, ba kuma a ƙanƙanta da shi. Wanda bai yi ba a yau yana da damar ya yi gobe, wanda bai yi ba a gobe yana da damar ya yi jibi. Wanda yake yi a yanzu yana da damar ya ci gaba da yi har gobe har jibi, kuma a kullum ka waye gari dole akwai inda zai yi maka amfani. Muna zamani na waya, daga lokacin da ka ɗauko wayanka kai haka za ka samu abubuwan da duk suke da buƙatan karatu ne da rubutu. Mafi yawan abubuwan da muke yi da waya abubuwa ne wanda suke buƙatan karatu da rubutu. Ba wai ina maganan wai karatu sai Turanci ba ne, a'a, ni ina ƙarfafa gwiwan karatu da rubutu ne kawai. Ko da wanne yare kawai mutum in dai zai iya karantawa ya rubuta, kawai ya tsallake ma wani mataki na rayuwa. In ka je, wani yana bani labari a kamfanin da suke aiki, ga 'yan China nan ga su kuma shi mu Hausawa, ko in ce mu baƙaƙen fata 'yan Afirka, idan aka ga baka jin Turanci sai a riƙa maka kallon raini. Amma ga 'yan China nan sun zo, su kuma ba wai wannan ba ne ba, su kwata-kwata ba su iya Turancin ba, duk abin da aka faɗa sai an fassara musu zuwa Chinanci. Me yasa? Although akwai wani abu, mu a al'adarmu, mu a rayuwarmu ta Najeriya, tunda ya kasance yaren da ake koya maka karatu da shi ba Hausa ba ne ba, ba kuma yarenka ne na haihuwa ba, tunda ba zan ce Hausa ba, tunda ba dukanmu ne Hausawa a Najeriya ba. Yaren da ake koya maka karatu da shi Turanci ne. Idan baka iya Turanci ba, mutane suna tunanin ta ya ka fahimci karatun da aka koya maka da shi da yaren da baka fahimta. An gane? Shi yasa ake yi mana hukunci da Turanci. In baka iya Turanci ba, ji ake kawai baka iya komai ba. Me yasa? Saboda yaren da aka koya maka karatun da shi shine baka fahimta. To tunda baka fahimtar wannan yaren, ta ya kai karatun? A nan tambayan take. Su kuma wasu al'adun, wasu al'ummun, wasu ƙabilun su kuma, kamar misali shi wannan ɗan China da ake ban labari, tunda shi yaren shi na Chinanci da shi ya koyi karatu, da shi ya yi karatun da yau yake aka kira shi ake so a dogara da shi akan wani fanni. To dan bai ji Turanci ba, ba za a yi mai hukunci da cewa shi bai yi karatu ba, saboda dama da yaren shi ya karance shi, ba wani yare. To tunda da yaren shi aka koyar da shi, kuma tabbas yaren shi yaren shi ne, ya iya yaren, zai fahimce shi a koyaushe, ana da yaƙinin ya fahimci karatun.